Barka da zuwa tashin Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
Mu ne faɗa rubuce zo unguwar limanci ya kafirta mu tun daga mu har kakanninmu har iyayenmu. Yace duk wanda yake dan izala to dan zina ne, haka bai faɗa. Akwai kalmar ta zalunci a duniya da wuce wannan? Mu kuma sai aka je aka ce wai mun je Wafa mun zagi yan Tijjaniya, mun kafirta su. Sai muka ce a kawo kasa. Sai aka je aka zauna a gidan Mahadi, Mahadi Sadiq, a can wajen Sharaɗa, hanyar Gandun Albasa. Ga yan Tijjaniya, ga yan Kadiriya, ga mu. Aka zauna, muka ce a kawo kasa da aka kawo kasa. Aka ce to a kafa kwamiti a ba su su ji kowane kasa, su ji zagin da aka yi. Aka ɗauki a ya faru sai da Umar Sani Fagge da wane ne, aka ce su ne a tsakiya. To su je su jiyo waɗannan ƙasar ɗin, idan sun jiyo su zo su faɗa mutane al'ummar musulmi. Aka ba su ƙasar ɗina da aka ce mun yi zagi ne da Malam Abdulwahab, aka ba su ƙasar ɗin Dahiru Bauchi. Da suka je suka ji suka dawo, sai suka zo gaban taro, ga mu ga su, suka ce ƙasar ɗin mutum nan da aka ce mun yi zagi, mun yi awafa, mun zazzage yan Tijjaniya, su dai ƙasar ɗin sun ji shi daga farko har ƙarshe babu zagi ko ɗaya. Kwata kwata ma ba magana akan ɗariƙa, akan harkar kasuwa da hada-hadar canji aka yi lantar har aka ƙare. Sai aka ce to na Dahiru Bauchi fa me kuka ji? Sai suka ce ba su samu damar jin ƙasar ɗin ba. Ga sunan da ransu in ƙarya nake musu. Dan Allah mun yi haƙuri ko mun yi haƙuri ba? Ga wani abu na ƙarshe da zan faɗa muku. Wani abu na ƙarshe da zan faɗa muku. Lokacin da Dahiru Bauchi ya zo ya yi wannan zage-zagen, sai waɗansu samari daga cikin shugabannin Tajdid suka riƙa bin mu suna ba mu abu, suna neman haɗin kai a wurin mu. Na ce ai kuskure ne ku ce ku nema haɗin kai a wurin mu. Wa muka zaga? Mu aka zaga ko kuma mu muka zagi? To ya kamata mu a zo wajen mu? Wa ya kamata a je a samu? To amma saboda mu ne kuka mai daɗin hawa, sai a zo wajen mu. Labarin yana da saura, ba nan ya kare ba. Za ku ji shi wata rana, za ku ji shi wata rana. Duk abubuwa da suke tafiya waɗanda ya kamata mutane su ji, ina ga lokaci yayi da ya kamata ku riƙa ji, dan kar wata rana mutum ba sani ba, mutum bai sani ba ko kwanansa gajere ne, bayan ya mutu a yake cewa wai mu ne muke.
Ba za su gawa, za su ga Allah. To mu koma cikin sharhi. Mala ya ce wa min masailil aqida, yana daga cikin mas'ala ta aqida al-muhimmatil azima, wacce take da muhimmanci gaya, shine isbatu annal mu'minina yarawna rabbahum yawmal qiyamah. Mu'minai za su ga Allah ranar alkiyama iyanan bi absarihim, wato za su gan shi ido biyu da idanuwansu, kama yarawna al-qamara lailatul badri, kaman yadda zaka ga wata, wato babu, wato wata kaman daren 15. Idan wata ya kai 15, idan ana kallanta babu wanda za ka ga yana cewa ina take, babu wanda zai nuna maka ita, daga inda kake kana iya hango ta. An fahimta? To haka za a ga Allah ranar kiyama. Wa kama yarawna shamsa sahwan laysa dunaha sahabu, haka nan za a ga Allah kamar yadda za a ga rana ɗin nan a sarari, babu wani abu na girgije da zai tare ta, wanda in rana ta fito, kamar yadda Bahaushe yake cewa wai idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta ko. To haka mutane za su ga Allah ranar kiyama. Kama ja fil ahadis as-sahiha, kamar yadda ya zo cikin hadisai sahiha, allati tawatarat fi ithbatil mu'minina ru'yat rabbihim, kamar yadda ya tabbatar da ganin mu'mine da za su yi wa ubangijinsu. An fahimta?
Sai ce wa qad saqa al-imam Ibn al-Qayyim fi Hadil Arwah. Imam Ibn al-Qayyim ya wato saka wannan jawabin cikin littafinsa mai tura Hadil Arwah, a inda ya ce al-ahadis al-warida fi hadha, hadisan da suka zo cikin wannan mas'alar. An fahimta? Wa tawassa'a fi zalika bi asanidiha, ya kuma faɗaɗa haka da sanadi, wato da sanadin hadisan, isnadin su. Wa hiya mutawatiratun fi ithbati anna al-mu'minina yarawna rabbahum iyanan bi absarihim, wanda yake tabbatar da cewa mu'minai za su ga ubangijinsu ido biyu da wato ainihin idanuwansu ranar alkiyama, babu abin da zai sha makance su. Wa khalafa fi zalika ahlud dalali, to kaji, amma ma'abota bata sun saba ma wannan fahimta. An fahimta? Min alfiraqi dalla, daga cikin ɓangare batattu, kal mu'tazila, kaman mu'tazila sun saba wa ganin Allah ran kiyama. Sannan ya ce wa man zahaba mazhabahu, da duk wanda ya tafi akan mazhabinsu da fahimtarsu, sun tafi akan cewa ba za ga Allah ba. Fanafawur ru'ya, sai suka kore ganin Allah. Wa hiya mazkuratun fil Qur'an, alhali ganin Allah ya tabbata hatta a cikin Qur'ani. Wa qala ta'ala, Allah ya ce lillazina ahsanul husna, sai ce wa ziyada. Wa'inda suke lillazina ahsanul husna, Allah ce wanda suka kyautata, Allah ya ce suna da ƙari. Wanda ya abu mai kyau, in ya je wajen Ubangiji akwai ƙari da Allah zai masa. Sai ce wannan aya tana cikin Suratu Yunus, aya ta 26. Ja'a fi Sahihi Muslim, kuma sai dalili ya zo na hadisi cikin Sahihi Muslim, a inda ya ce anna ziyadata hiya an-nazru ila wajhillah. Wannan ƙarin da za a yi wa 'yan aljanna ranar alkiyama shine ganin Allah. Wa qala ta'ala, Allah ya ce lahum ma yasha'una fiha, sai ce me? Waladaina mazid. 'Yan aljanna suna da duk abin da suke so a cikin aljanna. Allah ya ce kuma bayan abin da aka ba su na aljanna, Allah ya ce kuma akwai ƙari da za mu musu. Wal mazidu huwa an-nazru ila wajhillah. Wannan ƙarin da za a yi wa mu'minai ranar kiyama shine su ga Allah. Waja'a fi suratul qiyama, ya kuma sake zuwa a cikin suratul qiyama, wujuhun yawma izin nadira, ranan fuska zaka ga sun yi haske, kamar yadda wancan aya ta ce al yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da fuskokin wasu za su yi haske, wasu fuskokin za su yi duhu. To wannan fuska ta mu'minai ita za ta yi haske. Ila rabbiha nazira, tana kallon ubangijinta. Ila rabbiha nazira, tana mai dubi zuwa gawa ubangijinta. Idan mutumin da ya ce bai yadda da ganin Allah ran kiyama ba, ya zai fasara wannan aya? Tun daga ta an ce ila rabbiha, wannan aya ba ta buƙatar tawili, ba ta buƙatar kwana, ba ta buƙatar duk wani wato fassara sama da fassaran yadda ta zo a cikin aya su ya kira aya. An fahimta? Idan mutum ya ce maka ba za a ga Allah ba ran kiyama, to tamkar yana korewa samuwar Allah ne. Yanzu misali, a matsayinka na musulmi, kana sallah, kana azumi, kana komai, kuma aka ce akwai wanda kake bauta mawa da wannan sallah da azumin da komai, sai wani zo ya ce maka amma fa wanda kake bauta mana ba za a gan shi ba, har abada ba za a gan shi ba. Wace imani ne zai baka da kwanciyar hankali game da abin da kake bauta mawa? Tunda akwai inda aka ce ba za a gan shi ba, to kuma ya zama ya wajibi a nuna kuma inda za a gan shi. Da ba kun fahimci abin da kyau? To idan ka ce ma musulmi ba za a ga Allah ba, ka cire mishi wani kaso na jin daɗi game da abin da yake bauta mawa. An fahimta? A duniya mun yadda ba za a ga Allah ba, wannan imanin mu haka yake. Amma a lahira imanin Ahlus sunna za a ga Allah. Shine hadisin da annabi ya ce za ku ga Ubangijinku daren 15. Annabi ya ce ba za ku yi cinkoso wajen ganinsa ba. Yanzu ka duba kyaututtuka ne Allah zai bayan aljanna. Abin da zai faru ran kiyama abu ne mai girma. A nan duniya mutane da yawa sun bauta wa abubuwa da suke so.
Akwai masu bautan 'yan maraƙi, akwai masu bautan bishiya, akwai masu bautan rana, akwai masu bautan mai wata, akwai masu bautan taurari, kamar yadda Allah ya ce wa min ayatihi al-layl wan nahar wash-shams wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'buduna. Allah ya ce daga cikin ayar Allah akwai dare da yini da rana da wata. Allah ya ce kar ku yi sujuda ga rana da wata, ku yi sujuda ga ubangijin da ya halice su. Har yanzu akwai masu bautan wata, har yanzu akwai masu bautan rana, akwai masu bautan mala'iku, akwai masu bautan wa annabawa, kai karewa ma akwai masu bautan dutse, akwai masu bautan tsibbirbura, akwai masu bautan sa, yan Indiya kenan ko? Duka wayannan mutanen za a tashe su ran kiyama. Ana tashin kowanne a gaban Allah, to sai a ce kowa ya ba abin da yake bauta mawa. Kaje da abin zai kasance kowa yawa ya ba abin da yake bauta mawa. Wanda suka bauta ma rana za su bi rana, to ita ma ranan kuma ranan mai take ta kanta take. Wanda suka bauta wa wata za su bi wata, wanda suka bauta wa aljanu za su bi aljanu, wanda suka bauta wa shehinnai za su bi shehinnan, wanda suka bauta duk wani abin da ka sani da an yi musu bauta, to ranan za su bi abin da suke bautawa, duk za su wazo. Sai ahalu la ilaha illallah, sai musulmai ne kaɗai za su tsaya cak. Duk wayancan kowa ya ba abin da yake bautawa, kowa ya kama gabansa. Sai wanda suke bautawa Allah, sai Allah sai mala'iku su same su. Ya ce ko ya aka yi ne? Kowa ya ja ba abin da yake bautawa, ko kun tsaya cak, ko ina za ku? Ko me kuka bauta mawa? Sai ce sun bauta. Sai mu ce bari mu ba da misali da kama tunda abu ne mai kyau. Sai mu ce mun bautawa Allah. Sai su ce kun taba ganin Allah? A wace ba mu taba ganin sa ba. Ku taba ganin sa ba? To ya ake ciki? Sai mu sifanta Allah da sifofinsa da muka sani, da duk ƙudurarsa, shi ke ruwan sama, shi ke kashewa, shi ke rayawa, da duk wasu dalilai da aka tabbatar mana da dalili akan cewa shi ne abin bauta muka bi shi, duk za mu kawo dalilai a ranar. Amma ba mu taɓa ganinsa ba, amma mun yarda da shi. To daga nan ne sai a ce to ga ubangijin ku. Daga nan sai a nuna mana ubangijin musulmi bi shi. Kaga mu mun kama asalin. Wayancan da suka ba abin da suka bauta ma wanda ba Allah ba, sun sakire shi, sun kama wa ganye. Haka.